Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ne inda al'amarin wadda take wannan jini yana da rikitarwa saboda kama da jinin haila da yake. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Idan mace ta zanto jini yana zuba daga gare ta koyaushe ko kuma a mahaifa yawan lokaci, wannan za ta ɗauki jinin haila da na rashin lafiya, domin ita ma mai jinin rashin lafiya hukuncinta mai tsarki ne gare ta. Kuma irin wannan hukuncin shi ne a gurin mace mai jinin planning, irin wanda yake zuba idan an yi planning don ya zama tamkar na rashin lafiya. Hakan ya sa Kulsum ta ci gaba da sallah duk sauran da sauran ibadarta, sai dai har gobe halinta bai canza ba akan Hilal. Idan yana cikin gida ji take kamar babu wanda ta tsana a duniya sai shi. Yara kuma abu kaɗan ta dake su, tun yana haƙuri har abin ya fara isarsa, don yanzu shi da ita ba sa shan inuwa ɗaya akan yaransa. Gashi Izza kullum uwarta ƙara hure mata kunne take, tana koya mata abubuwan da take ganin kamar akwai abin ƙwarai ne. Bayan ita ba ta son ta lalata tarbiyyar ‘yarta. Duk ranar da ba ta makaranta zai kwashi yaransa ya kai su gidan hajiyarsa. Hajiya ta lura da yanayin ɗanta, damuwa ta bayyana a fuskarsa, ga ramar da ke jikinsa. Yadda ma yake yawo kawo yaran akai-akai ta san ba lau ba. Wai likita, akwai abin da yake damun ka ne? Ajiyar zuciya ya sauke yana ajiye plate ɗin abincin da ke hannunsa. Wallahi Hajiya, ni ban san matsalar ba, daga ina take ba. Kulsum ce yanzu kwata-kwata na rasa gane kanta. In dai ina gida bana da kwanciyar hankali, sai kuka za ta riƙa min tana min masifa. Me ya haɗa ku? Ba abin da ya haɗa mu, haka kawai za ta riƙa min masifa sai kuka. Kin san cikinta ya ɓace, ya ɓace kamar ya, jini kawai ta ga yana ta mata zuba, sai aka yi hoto aka ga babu ciki kwata-kwata a cikinta. Amma jinin har yau bai tsaya mata ba, yau kusan wata 4 kenan. Subhanallahi, me ya same ta haka ne? Wallahi ni ma ban sani ba, na rasa gane kanta. Abin kamar lamarin iska, shi ke sa ciki ya ɓata ko kuma sihiri. Sai maganar saki take min, ita dai na rabu da ita na huta. Ka san me? Ka samu ƙwarya mai tsarki da za'afaran, sai a rubuta suratul Yasin da suratul Waqi'a da Fatiha da Qul huwallahu, a haɗa da Ayatul Kursi da kuma Amanar Rasulu har zuwa ƙarshe da suratul Baqara. To idan an rubuta sai a karya kumallo da shi, idan ta sha sai ta samu dabino ajuwa, sai ka yi mata tawada sai ta cinye sauran, kuma ka rubuta ka kuma shafe jikinta. Da ikon Allah in dai sihiri ne ko aljanu ko wane iri ne zai rabu da ita. Amma Hajiya, irin wannan ai sai dai ki sa wani ya yi rubutu sai na kai mata ta sha. To zan nemi izinin wanda zai rubuta mata insha Allahu. Amma wannan ko Rashidan ai za ta iya ƙulle-ƙulle ganin ta ɓata zaman ku. Yayi da ‘yar dariya. Sai dai ko iska, amma ai Rashida ba ta da irin wannan halin. Hilal kenan. Ba a shaidun mace. Yanzu ka sa ran ta yi maka wani abin. Ya yi shiru yana nazarin maganar Hajiya. Abdul. Ɓacin rai ne shimfiɗe a fuskarsa, idanunsa sun rufe, zuciyarsa na wani irin tafarfasa saboda faɗan da mai martaba yake masa. Har mai martaba ya gama Abdul bai ce uffam ba, don ya san akan gaskiyarsa yake faɗansa, kamar yadda Ummi take masa kullum. Ƙannenka, babana, ƙannenka a ce ya yi aure har ya haihu kai ba kai ba. Kullum girma ka ƙara tunkarar ka yake amma ba ka ganewa. Shekaru tafiya suke babana, yanzu da a ce kana da wata da wannan abin zai faru da kai ne, sai dai ka zauna a gida ta girka maka. Ko mutuwa ka yi ba mu da abin da za mu kalla mu tuna da kai sai hotonka. Ai ko mutuwa ka yi ka bar mai maka addu'a ka more. Rashin auren naka yana damuna babana, kuma kullum faɗa ake maka amma kamar ba a yi.
Har yanzu bai ɗago ido ya kalli mai martaba ba balle ya ce wani abu. Shi kansa yana da buƙatar auren, sai dai matsalar bayan Namra bai ga macen da ta kwanta masa ba. Sannan bai son ya auri macen da baya so gudun kar ya tauye mata wasu haƙƙoƙinta. Da wanda yake so baya za ta samu enough time nasa balle wacce baya so. Hular uniform ɗin da ke jikinsa kawai ya taɓa ya sauke ajiyar zuciya. Ba na son na tilasta maka wacce baka so, shi yasa nake ta ɗaga maka ƙafa in ba ina baka lokaci, amma ka ƙi ka gane. Mai martaba, ka gafarce ni, ina nan ina ta addu'a Allah ya bani matar da nake so. Allah ya baka, amma kar ka zarge ni da abin da zan maka nan gaba. Har ya miƙe tsaye bai kalli mai martaba ba, dan baya son mai martaba ya ga ɓacin ransa. Zan tafi, Allah ya ƙara maka lafiya. Yau ba za a yi min fira ba kenan tunda na yi maka faɗa ko? Ya ɗan murmusa. Ba haka ba ne, kana yawan faɗa min na kula da kaina, kuma yamma ta yi. Ina son na je na samu lokaci da Ummi don gobe zan koma. Ai dama na san ita take ƙara goya maka baya kana fatali da maganar auren nan. Ba don wani abu ba da sai na ce ta ma fi ka damuwa da lamarin auren nan. Kuma ba ka yi komai a kai ba. Zan yi insha Allahu. A ƙara min lokaci. Allah ya kiyaye hanya. Ya ɗan rusuna kamar yadda yake masa. Na gode mai martaba. Sannan ya nufi ƙofar fita. A bakin ƙofar ya tsaya ya saka army shorts ɗinsa da ke gurin, sannan ya shiga cikin gidan. Sashen matan sarkin ya yi musu sallama ya fito. Kuɗin da ke aljihunsa ya ciro ya miƙa wa mutanen da ke zagaye da motarsa, sannan ya shiga motar boys ɗinsa suka shiga wata motar. Dama gaba ɗayan suna cikin motar. Sai kawai suka kama hanyar gida. Sai da ya fara shiga part ɗinsa ya yi wanka ya canza tufafi sannan ya nufi part ɗin Ammi. Sister ɗinsa ya samo falo tare da friend ɗinsu. Cikin murna suka tarbe sa, sai ya gaisa da friend ɗin sannan ya nufi ɗakin Ammi. Zaune ya tarar da ita ƙasan kafet, hannunta riƙe da Alƙur'ani tana karatu. Kusa da ita ya zauna yana sauraron ƙira'ar nata har sai da ta kai ƙarshen suratul Maryam sannan ta yi addu'a ta shafa. Ta ajiye Ƙur'ani a gefe ta cire gilashin idonta ta kalli ɗan nata tana murmushi. Soja wuta soja, ya yi dariya yana shafa dogon hancinsa. Uwar soja ma soja ce. So ya hanya? Alhamdulillah. Ka ci abinci? Eh, na ci tare da mai martaba. Can ka fara biyawa kenan. Eh, kuma na sha faɗa akan maganar aure, mai martaba bai gajiya. Ummi ta yi murmushi irin nasu na manya tana kallon ɗan nata cike da so da ƙauna. Kai ma ai baka gajiya da faɗin, shi yasa ka ƙi ka yi auren ka huta. Amma Abdul, bana son kana cin abincin mutanen nan. Ummi, ki daina zargin komai, yanzu ba kamar da ba ne, suna so na sosai. Ba lallai ba ne ka iya gane hakan, ai maƙiyinka ɓoye baya taɓa nuna maka baya son ka. Kuma duk wanda ya ƙi ni to kai ma zai iya ƙin ka. Ya kamata ka kiyaye. Nakan yi bismillah idan zan ci. Kin san ko menene idan ka yi bismillah ba zai taɓa samun ka ba. Kuma ina addu'o'i sosai musamman da safe. Kuma kin san irin addu'o'in da nake musamman laqad ja'akum. Wacce idan aka karanta wa mutum Allah yana tsare shi saboda tsananin tasirinta. Idan har za ka karanta ta to Allah zai kare ka. Hakan yana da kyau. Na yi tunanin ko ba ka samun time ɗin addu'a ne saboda aikinka. Komai nauyin aikin da kan aiki na nakan yi, sai dai ba duka ba. Amma dai bana tashi ba tare da na yi addu'ar tsari ba. Allah ya ƙara tsare ka. Amin ya rabbi. Ina labarin yarinyar nan? An sallame ta? Ni na hana su sallame ta? Don tuni sun sallame ta don ta ji sauƙi sosai. Ni abin da na ga ya fi kar ka bar yarinyar nan ta koma cikin ƙazamar rayuwa. Ya kamata ka yi wani abu a kai. Zan yi ƙoƙari na ga ta koma gidansu amma ta ƙi, ta tsaya kai da ƙafata ita ba za ta koma gida ba. Wai ji kamar idan ta koma mutuwa za ta yi. Ni kuma ban san abin da zan mata ba. Me yasa ba ta zauna da mu ba? Hankalinta ya kwanta sai mu maida ita gidan iyayenta. Kawai yarinyar ba ta kwanta min ba ne. Ta zubar da ciki kuma kin ga ta zauna da mutane 'yan iska kala-kala, kar ta zo ta ɓata mana tarbiyyar sister ɗina. Ba za ta ɓata ba, sai dai su gyara ta. Ta cancanta a yi mata komai Abdul, duk wanda ya sadaukar da ransa dan kai ka rayu ya cancanci komai a gare ka. A yanzu ba ta da gurin zuwa, kuma idan har muka bar ta ta koma cikin wancan rayuwar kamar ba mu mata adalci ba. Sannan ka bincika an tabbatar maka da gaske guduwa ta yi daga gidansu, ai ya kamata a ce ka yi wani abu a kai na ganin kai ma ka maida mata farin ciki a zuciyarta. Amma Abi, har yanzu babu tabbacin abin da ya sa ta gudu. Ai ka san ita da iyayenta ba za su fito su faɗa wa duniya dalilin guduwarta ba. Ya za ka ji idan aka ce ɗaya daga cikin ƙannenka ne Yaya za ka ji a cikin ranka? Ya sosa kansa yana miƙewa tsaye. Zan yi tunani akan haka. Bari in tashi in je na yi sallah. Daga haka ya sa kai ya fice daga ɗakin. Rashida. Kusan kullum sai ta yi waya da malamin nan, ko kuma na ce boka. Amma labari ɗaya yake bata cewa Hilal da Rashida ba sa zaman lafiya, kuma har gobe jinin nan yana mata zuba. Sai ita bata da tabbacin haka tunda bata ji wani motsi daga gare su ba, don har yanzu bata ji saki Kulsum ba. Kuma Izza tana yawan faɗa mata ba ta ganin suna faɗa, har sai dai idan ta dage ta sannan Dadi ya yi faɗa. Izza ba ta da labarin komai da yake faruwa tunda Hilal baya faɗa da Kulsum a gaban idonta. Ko lokacin da Rashida take gidan, idan zai mata faɗa baya yi a gaban idon yaransa gudun abin da zai je ya dawo. Balle kuma Kulsum da baya biye mata don ya fahimci ba ta cikin hankalinta. Duba da yadda abubuwan da take masa a yanzu. Abin da bai tsammata za a masa ba. Ko baya tunanin kishi ne, sai dai tana nuna jin daɗinta akan barin gidan da Rashida ta yi ta ƙara mallakarsa. Sannan Hajiyarsa tana yawan tunatar da shi akan kawar da idonsa gare ta, duk wani abin da za ta yi ya riƙe sa mata ido. Ina yawan bibiyar shafin sa na Facebook da Instagram da WhatsApp, wai ko zai gano idan hankalinsa ya karkata kanta, amma sai ta ga saɓanin haka. Dan har text take masa amma baya maida mata da amsa, daga ƙarshe ma sai ya saka ta a blacklist. Yau kam ta ƙudiri aniyar tura Asmi don ta binciko mata irin zaman da suke, tunda ta san Kulsum ta yarda da Asmi kuma za ta iya bugun cikinta don ta ji labarinta. Idan ma suna zaman lafiya ko a yanayin fuskarta za ta iya karantar hakan. Agogon ɗakin ta kalla ta ƙarfe 10:36 na dare. Ba laifi dare ya ɗan fara, sai dai hakan bai hana ta janyo wayar ta kira layin Asmi ba. ‘Yar gari, yanzu ko nake maganar ki da oga mu, gulma ta kuke yi kenan. A'a wallahi, kawai yana yabon halinki ne. Wai duk yadda kike da haƙuri a ce Hilal ya sake ki, ke dai bari an sharrin kishiya sai Allah. Ni so ma nake ki je gobe ki bincika min gidan ya zamantakewar su yake. Zan ko miki haka, ni ma wallahi ina son zuwa don in ga idon munafukar. Da sassafe za ki je don Allah, lokacin Hilal yake gida. Kar ki samu matsala Asmi. Asmi ce fa ƙawarki. Na gode, ki gaishe da ogan naki. Eh, zai ji. Mu kwana lafiya. Rashida ta kashe wayar tana kallon ƙanwarta Safiya da ke tsaye cikin ƙofar riƙe da littafi. Shigo mai kika tsaya bakin ƙofar kina kallo na? Ta shigo ɗan murmushi. Wallahi anti, ni jikina duk a mace yake. Saboda me? Mutuwa aka yi? A'a, kin san mun fara zuwa asibiti yanzu. Ta ɗan yi shiru tana tunanin ƙarasa zancen. Dan tana jin nauyin karya alƙawarin da ta ɗauka a asibiti na cewar ba ta faɗa kowa wadda ta gani ba idan ta shiga sashen masu HIV da tsarin TB. To shi ne nake neman addu'a, idan mun gama zan fara exam. To Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Ni ma ina son ki min addu'a Allah ya maido ni da hankalin mijina gare ni. Anty Rashida kenan, kina damuwa da abin da bai kamata ki damu da shi ba. Mijin da ya juya miki baya, me na addu'a ya dawo gare ki bayan ya ci zalinki? Ba a cikin hayyacinsa ya yi min ba. Kin fi kowa sanin yadda Hilal yake sona. Kawai sharrin Kulsum ne. Magani ta yi masa. Yanzu haka ma su Izza ba sa jin daɗin zama da ita. So take ta kora kowa ta mallake gidan. Kada Allah ya bata sa'a, kuma wallahi in dai mugun nufinta kenan sai ta ga abinta. Ai kar ki bi mutum da sharri. Ka bar shi ya bi ka da sharrin abin da zai koma kansa. Ba zan ba ta dama hakan ba Safiya. Ba ta isa ta shiga gidana da na shekara ina ginawa ba a rana ɗaya ta rusa mun kuma ta kora min ‘ya'ya ta mallake miji sannan na bar ta. Ki ƙyale ta ki bar wa Allah. Idan ma wani asirin ne ta yi miki, wallahi zai karye, za ta dawo da dama lokacin da ba ta da amfani. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Amin. Dan Allah ki mai da sa ranki, ki daina sa kanki a damuwa. Ina nan ina addu'a komai zai daidai insha Allah. Allah ya sa. Sai da safe. Safiya ta miƙe tsaye ta fice zuciyarta cike da tausayin ‘yar uwarta. Rashida kuma ta sauke ajiyar zuciya tana busar da iskar bakinta. Lallai tana ji a zuciyarta ba a banza Hilal ya bar ta ba, don ta san yadda mijinta yake son ta. Don kawai ya gano tana tare da wani abu bai isa ya sa ya sake ta ba. Ta san da a da ne da komai ta yi ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai dai abin har yau da bata sani ba shine daga lokacin da mijinki ya gano kina mu'amala da wasu a waje, to kin fita daga ransa kenan in dai ya san kansa, kuma komai irin son da yake miki ba zai sake ganin darajar ki ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.